S.
A ina ne kuma a wani guri masallacin yake?
An kama ni a cikin anguwan Dakwa wanda take Niger, Tafa Local Government, Niger State. To an tafi da ni ofishin DSS, an je an ce ana zargina da case na Boko Haram. To an kama ni dalilin wani abokina mai suna Dalhatu Labaran. To daga nan sun riƙe ni tsawon wata 2 a wurin. Daga nan kuma an ɗauke ni zuwa wani wuri wanda ban san ina ne wurin ba. An je an tsare ni kusan shekara 9. To a bayan mun zauna tsawon shekara 9 a wannan wurin, an tura kotu wurin, ta zo ta bincika abubuwan da ya faru. Ta ce ta same mu ba mu da wani laifi, ta kuma wanke mu akan zargin da ake mana. To bayan nan an kai mu Gombe, mun je mun zauna tsawon wata 6.
Daga aka kama ku, inda ka sani inda aka fara kai kun ina ne? Kafin a canza muku guri.
Ofishin DSS ne na Abuja.
To, da aka canza muku guri kuma baka san ko ina ba ne.
Eh.
An kulle muku ido ne lokacin da za a kai
An kulle mana ido aka tafi da mu wannan wurin.
To, da aka tashi ajiye ku, ina aka kai ku aka aje ku bayan an fita da ku daga nan?
Eh, inda aka kai mu sojoji ne a wurin.
Inda aka kai ku.
Eh.
Kwanan ku nawa a wurin?
Eh, mun zauna ya kai tsawon kusan, in dai ka haɗa da wata 2 da na zauna a farko zuwa na samu shekara 9 ne da sati 2.
A kulle.
Eh, har na dawo har zawa na gida ba.
Shekara 9.
Eh, da sati 2.
Mm-mm. Ya rayuwa ta kasance maka a wurin?
Eh, ai mun yi rayuwa gaskiya cikin kunci da kuma takura sosai. To amma dai alhamdulillah da yake Allah ya sa mun fita da rayuwarmu kuma lafiyarmu.
Ta ya ka fita?
Eh, shine kamar yadda na gaya maka, an kai kotu, ta je ta tara mu, ta yi ta bincika, an kawo mata statement ɗinmu da aka an gabatar da shi a gabanta, ta duba, ta ce ta duba, ta bincika cewa ba mu da wani laifi, ta kuma wanke mu akan zargin da ake mana.
Shikenan.
Eh.
Aka sake ku kuka tafi.
Eh, an kai mu Gombe, mun je mun zauna a Gombe, shine muka yi zama na kimanin kamar wata 6. An koya mana sana'a, ni dai na koyi sana'an aski a wurin. To daga nan kuma aka sallame mu muka dawo gida. To bayan mun dawo gida shine na zo sai na samu cewan gidana da na bari.
Kafin sallaman ku da gwamnati ba abin da ta muku, duk da ta koya muku sana'a, ba ta ba ku kamar a ce jari ba ko wani abu ba?
Eh, an bani ne naira 10,000 a lokacin da za mu dawo gida.
Amma dai Allah ya isa wallahi.
Kai.
Dan Allah ku yi haƙuri. A aje ka shekara 9, a tashi kowace shekara 1,000 kenan. Wallahi ban san sanda Allah ya isa nan ta subuce a bakina ba, ku yi haƙuri. Wallahi wannan abun ko na gaya muku, wasu mutanen aka zo gobe kiyama ka ga baka gansu a wuta ba, garwashi ya danne su, aka ɗaga mulmulele za a gansu a ƙasa. Haba.
Ai, oga ɗan Hajiya.
10,000. Mommy Police.
Akwai mai shekara 12 ma a wannan abin da aka yi.
Shekara 12.
Wanda zaman shi a gurin tsawon shekara 12.
Kai jama'a.
Kuma ko a jaridu ba za ka ga an rubuta wani bawan Allah da ya yi shekara 9 a rufe a gurin hukuma ya fito an ba shi 10,000 ba, saboda suna jin kunya wai kada a fitar. In ba a irin nan ba yanzu ina zai je ka ji wannan bayani?
Faɗa min ina zai je ka ji wannan bayanin. Wancan da ya gama bayani a Abuja na ƙorafin su Madaki.
Kuma ma ɗan hajiya.
Na'am, dakta.
Abin da yake son ci ɗajiya shine ina son ɗan ji hankalin jami'an tsaro da kuma sauraron mu sani cewa wani abun ganganci ne da tsabagen mugunta da keta. 'Yan Boko Haram an san inda suke. Me yasa ba a zuwa a kamo su? Me yasa? Dan Boko Haram zuwa yake masallaci buɗe mutane masallaci wuta suna sallah ya kashe su. Yaya mutum zai je masallaci sallah kama ya ce dan Boko Haram ne shi? Ba san suna daji ne, an san dajin. Suna zuwa su kama mutane, su kama 'yan sanda, su kama sojoji, su kashe kowa su tafi. Amma sai shigo cikin gida sa mutum kawai yana yawa kama shi, a ce dan Boko Haram ne shi. Wanda da lalaci da lalacewa ce irin wannan haka. Wadanda zalunci ne baki kirin irin wannan haka. Don haka jami'an tsaron da suke amfani da dama su walakanta mutane don wani manufarsu kawai, Allah muna roƙonka Allah ƙara tona sai da wa'annan mutane.
Dakta.
Allah kada ka cika musu burinsu.
Amin ya Allah.
Dakta.
Kuma wajibi ne 'yan Najeriya su fito su yi magana da murya ɗaya kamar yadda ordinary Amai sake ƙoƙarin yayata irin wannan magana. Ba daidai ba ne ba a tauye haƙƙin mutum, a tozarta shi, a wulaƙanta shi, a ci masa zarafinsa, kuma a yi shiru. Don me za a yi shiru? Don kai bai shafe ka ba?
Oga Bimu, kamar maganan yana dawo mana a nan.
Yanzu waye zai ji wani labarin hankalinsa bai tashi ba? Ka kaddara in kai ne aka kama ka, ka fito daga ofis ɗinka ko daga gidanka ko daga gonarka ko daga shagonka, a kama ka a ce kai ɗan Boko Haram ne, a ji a tsare ka shekara 9 da 'ya'yanka da iyalanka da komai, ya za ka ji? Ina haƙƙin matansa na aure, ina haƙƙin 'ya'yansa, ina haƙƙin iyayensa? Duka ka je ka danna wani haƙƙi kamar ka ce za ka zauna lafiya ta yaya? Kuma ta yaya ƙasa da ake irin wannan za a zauna lafiya a wannan ƙasa ɗin? Dan kana da rauni kawai za a wulaƙanta ka zauna lafiya, ba wani zai bi maka kadinka. In da Allah kadara mun samu shi Dr. Ahmad Isa ya ba da kansa da dukiyarsa ana amfani da ita a tallata irin wani abubuwa, wa ma zai sa ana haka din? Ina za ka je ka faɗa saurare ka? Sai mu zauna kawai kamar dabbobi? Allah sauke.
Amin ya Allah.
Wannan bawan Allah muna taya ka da bakin ciki, muna maka kuma farin ciki da Allah fidda kai da ranka, kuma imanin ka na nan ras. Allah ƙara tsare ka da dukkan masu wannan damuwa. Allah fidda su a ciki.
Amin ya Rabbi.
Amin ya Allah.
Amin ya Rabbi, na gode. Allah ya saka alkhairi.
To, dakta, jawabin da ka yi wani ɗan kaɗan zan ƙara duk da ba zai ma wasu daɗi ba. Amma idan gaskiya ta zo kawai ka faɗe ta. Saboda ba haka za a ci gaba da tafiya ba, ga gaskiya ana gani ba za a faɗi ba saboda tsoron wani abu. Mutanen da suke shiga irin wannan halin suna da yawa. Sannan wasu daga cikin jami'an tsaro suna amfani da irin halin da aka sa wannan bawan Allah domin neman girma ne da kuɗi. Yanda abin yake shine, na faɗa wasu ba za su ji daɗin wannan abin da zan faɗi ba, musamman wasu daga cikin jami'an tsaro wanda suka san suna aikata haka. Akwai manya-manyan wasu daga cikin jami'an tsaro na zai iya zama na kowane irin kaya da suke zuwa kawai su kamo mutane su je su tsare su. Sun tsare su sun ce sun kamo kidnappers ko sun kamo informants saboda su je wurin manya-manyan masu gidansu ko gwamnatin ƙasa su ce sun kamo manya-manyan kidnappers don a ɗauki kuɗi a ba su ko a ƙara musu girma. Ba ruwansu da halin da sauran mutanen da suka kamo suke ciki, kawai su dai sun aje su kawai a matsayin sun kamo masu laifi don a ba su kuɗi ko a ƙara musu girma. Yawancin wa'inda za ka gansu da wasu girma an ƙara musu ko suna da wasu kuɗaɗe, irin halin da suke shiga kenan suke samun kuɗaɗen. An tauye ma mutane haƙoƙinsu, an tauye musu rayuwa, an ɓata musu suna kawai saboda ka samu kuɗi da kuma girma da matsayi. Abin da ke faruwa kenan, mu dinga gaya ma kanmu gaskiya. Ga abin da suke amfani da damar da suke kama wasu daga cikin, ba haka ba shi wanda yake aikata laifi ka taɓa jin an kamo shi an je an yanke mai hukunci duniya ta ji? To nawa aka ce an kamo masu laifin wa'inda suke aikata harkar kidnapping ɗin ko informant ɗin, kaji an ce ga su an yanke musu hukunci a gaban al'umma? Guda nawa muka gani? Guda nawa aka yi? Bayan Ka fito an baka 10,000. Da ni ne ma ba zan karɓa ba, su riƙe 10,000 su, domin wannan baƙin ciki za ta zama maka. Wannan raini ne, a mare ka a hana ka kuka. Ga mari ga tsinka jaka. Wani hali ka zo ka tarar da?
So bayan na Allah ya dawo da ni gida, a farko sai na samu an ce matana ta yi aure bayan shekara 5 da kama ni, iyayenta sun nemi kotu ta ba ta saki. Saboda tun da ƙaramar yarinya ne, haihuwar mu biyu da ita kawai. Duk da ita ta yi ƙoƙarin cewa za ta zauna har lokacin da Allah ya dawo da ni, amma sai iyayenta suka ce su ba su aminta da haka ba. To akwai ƙanina da ya wuce gaba, aka je kotu aka ba ta saki, ta je ta yi wani auren. To kafin haka, to sai ake gaya mun cewa labarin gidana da na bari a Dakwa, sai aka ce mun to gidan nan dai kamar sarki ya sai da gidan aka suka samu labari.
Sarkin ina?
Dagacin Dakwa.
Dakacin?
Dakwa.
Sunan shi?
Sunansa Al'asan Baba Cukuri.
Ya sai da gidan?
Eh, ya sai da gidan. Sai na ce a wane dalili? Sai aka ce to yanzu dai sai na je can zan iya gane me ya faru. To sai na yi waya a shi senior brother ɗinmu wanda yake nan Kaduna. Na ce taso ya zo mu haɗu a nan Dakwa ɗin. Ya taso je, na ce masa me ya faru? Ya ce mun lallai kamar abin da ya faru shine abokina mai suna Maliya ya sanar da su cewan ya je ya ga ana aiki a kan gidana. Ya ce kuma shi yana da tabbacin gidana ban sai da shi ba. To shine suka garzaya suka tafi wajen shi sarki, da shi da ita iyalina da kuma shi yayana.
Ta fito daga gidan auren da ta yi?
Eh, ta taso ta zo. Da ta taso ta zo shikenan suka ce to lallai bari su je wajen sarki. Suka tafi suka je suka same shi, suka ce to sun zo su tabbatar masa da cewa lallai gidan nan akwai mai shi, kuma ga iyalinsa ga yaransa da ya bari. Sai ya ce musu to su je, in ya samu kuɗi zai neme su. Sai ya gaya musu haka. Shikenan sai suka juya suka tafi. Sai suka gaya masa cewa amma fa su ba sun zo akan a sayar da gida ba ne. Su sun zo ne akan cewa su tabbatar masa gidan nan sun ga an ga ana aiki, a matsayinsa na sarki ko mai anguwa ya bi hakkinsu, kar ya bari a cutar da 'ya'yan wannan mutumin da iyalinsa. Sai ce musu ba damuwa, su je zai neme su. A bayan sun tafi shine sai ya nemi wani ainihin dillalin da ya saya mun filin lokacin da na sai filin, sai ya neme shi, sai ya ɗauki kuɗi 500,000 sai ya bashi. Sai ce wai in dan 'yan uwana sun zo ya ba su, ya ba su zai ƙara musu, ya gaya musu cewa zai ƙara musu 200,000. To shikenan sai ya karɓi kuɗin sai ya ajiye. Da ya karɓi kuɗi ya ajiye, a cikin yana ajiyar kuɗi sai Allah ya dawo da ni. Da Allah ya dawo da ni sai na ce to yanzu ai me abun yi? Suka ce to mu je mu samu sarki. Ake tambayan shi wannan abokina mai suna Maliya. Shikenan muka je muka samu sarki. Na ce to sarki, na ji an ce ka ce wai sai an kawo ni ko kuma an kawo takardan gidana kafin ka yadda da abin da ake magana. Sai na ce to Allah ya kawo ni, ga ni kuma ga takardan gidana. Shikenan sai ya ce mun to da Allah ya haƙuri, yanzu ya dawo daga tafiya ya gaji, amma da Allah ya haƙuri da safe in dawo. Sai na ce to ba. To shine suka garzaya suka tafi wajen shi sarki, da shi da ita iyalina da kuma shi yayana.
Ta fito daga gidan auren da ta yi?
Eh, ta taso ta zo. Da ta taso ta zo shikenan suka ce to lallai bari su je wajen sarki. Suka tafi suka je suka same shi, suka ce to sun zo su tabbatar masa da cewa lallai gidan nan akwai mai shi, kuma ga iyalinsa ga yaransa da ya bari. Sai ya ce musu to su je, in ya samu kuɗi zai neme su. Sai ya gaya musu haka. Shikenan sai suka juya suka tafi. Sai suka gaya masa cewa amma fa su ba sun zo akan a sayar da gida ba ne.
Su sun zo ne akan cewa su tabbatar masa gidan nan sun ga an ga ana aiki, a matsayinsa na sarki ko mai anguwa ya bi hakkinsu, kar ya bari a cutar da 'ya'yan wannan mutumin da iyalinsa. Sai ce musu ba damuwa, su je, zai neme su. A bayan sun tafi shine sai ya nemi wani ainihin dillalin da ya saya mun filin lokacin da na sai filin. Sai ya neme shi, sai ya ɗauki kuɗi 500,000 sai ya bashi. Sai ce wai in dan 'yan uwana sun zo ya basu, zai ƙara musu, ya gaya musu cewa zai ƙara musu 200,000. To shikenan, sai ya karɓi kuɗin sai ya ajiye. Da ya karɓi kuɗi ya ajiye, a cikin yana ajiyar kuɗi sai Allah ya dawo da ni. Da Allah ya dawo da ni, sai na ce to yanzu ai me abun yi? Suka ce to mu je mu samu sarki. Ake tambayan shi wannan abokina mai suna Maliya. Shikenan muka je muka samu sarki. Na ce to sarki, na ji an ce ka ce wai sai an kawo ni ko kuma an kawo takardan gidana kafin ka yadda da abin da ake magana. Sai na ce to Allah ya kawo ni, ga ni kuma ga takardan gidana. Shikenan sai ya ce mun to da Allah ya haƙuri, yanzu ya dawo daga tafiya ya gaji, amma da Allah ya haƙuri da safe in dawo. Sai na ce to ba damuwa. Sai muka tashi da safe da muka dawo, shikenan sai ya ce to shi gida sayar masa aka yi, saboda haka ya riga kuma ya saya.
Wa ya siyar mishi?
Shine sai wa ya sayar masa, sai ya ce wai shi brother na da yake nan, Malam Kabiru.
Me brother?
Kabiru Umar da kuma Khadija.
Me brother?
Na?
Me brother?
Ok, yayana. Yayana wanda yake nan Kaduna, da shi da iyalina su suka sayar masa gida. To shikenan sai muka tashi, sai muka tafi station, muka je muka shigar da case ɗin.
Station na ina?
Na Dakwa. Sai suka ce to su ko sun kira shi ba zai zo nan ba, amma yanzu bari su tura mu area command na Suleja. To
Yan sanda suka ce in sun kira shi ba zai zo ba.
Eh, sun kira shi ba zai zo ba.
Saboda me?
Ban san me ba ne, ko ya rena su ne ko me, Allah alam. To muka tafi area command na Suleja, muka je gaban commandant ɗin, muka karanta masa abin da ya faru. Sai ce to ai wannan sata ne, sata yi, ya zai taba maka gidanka ba da izini ba?
A can area command.
Eh, area command.
Ku tafa ma area command.
Eh.
Su kuma division.
Eh, sai ce Sai ce dagaci ya kira mu muka je ofis ɗinsa.
Sun dai ji kunya wallahi.
Bayan wani daga cikin yaransa ya saurare mu, ya rubuta statement, sai kira mu muka shiga ofis ɗinsa. Ya ce dagaci, abin da zan gaya maka, an yanka ta tashi. Ya ce bawan Allah gada zato kake ya mutu, shi yasa ka je ka hau kan gidansa. Yanzu Allah ya dawo da shi.
A gaban shi suka gaya mai haka?
A gabansa ya ce.
In ji wa ya ce haka?
Da area command.
Ku tafa ma area command.
Sai ya ce abin da zan baka shawari, ka je ka mayar masa gidansa. To shikenan sai muka taso muka taho. To ya sa mana rana, ina ga lokacin ya bamu kaman ko sati ɗaya ne ko kwana 5 ne, na manta. Ya ce mu dawo. Lokacin da muka dawo wurinsa, sai ya ce an masa alert daga Area 7, Wuse Zone 7.